بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah da Allah ya sa muna cikin masoya manzo Allah har zuwa yanzu, kuma muna fatan Allah ya yi mana istimrari ila yawmil ma'adi, ila yawmil liqa'i, ila amam Allah. Mustamiratun jahi Rasulullah. Allah ya kawo mu wannan shekara mai yawan albarka cikin wata na Ramadana, wanda Allah Maɗaukaki ya saukar da Alƙur'ani cikin wannan wata mai alfarma. Inna anzalnahu fi lailatul mubarakati. Sannan an rubuta mana wata Ramadana. To abin da za mu auna mu gane, an saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadana, an saukar da manzala mai Alƙur'ani a cikin watan Rabi Awal. Duk wani abin da ya samu ya samu ne, duk wani abin da Allah ya yi shi ya samu ne da samuwar manzala. Ƙalla au jalla, ko ya yi yawa ko ya yi kaɗan, ba wani abin da Allah ya samar da shi ba don samuwar manzan Allah abin ya samu, babu abin. To ashe samun Alƙur'ani, an samu Alƙur'ani ne saboda samuwar manzan Allah. An sami sallah ne saboda samuwar manzala. An samu azumi saboda samuwar manzala. Saboda haka annabin shine gaba, annabin shine gaba. Walaula wujuduhu, da ba dan samuwansa ba, ma wujida kulle shay'in, babu wani abin da za a samu. Ashe tafadala rasulu sallallahu alaihi wasallama bi wujudi. Mun ga karamcin da Allah ya mana saboda samuwan manzala, karamcin da Allah ya mana dan samuwan manzala. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina Min qablikum la'allakum tattaquna. Sai Allah ya ce ayyaman ma'adudatin kutiba alaikumus siyam kama kutiba allazina min qablikum. Sannan Allah madaukakin sarki ya saukar mana da inna anzalnahu fi lailatul qadari, lailatul qadari khairun min alf shahrin. Samuwar manzo Allah ce ta sa aka sauko mana da lailatul qadari. Duk al'umman da suke gaba wanda suka riga zuwa, wato suka riga manzala bayyana tare da manzala shine awwalu, ba su samu wannan tafadulin ba sai saboda samuwan manzala, dan ba a ba da wannan daren wata al'umma ba in dai ban da annabi Muhammad. Sannan aka ba da juma'a wanda ake kiranta yomu arubatin. Juma'a ba a taɓa ambatanta da juma'a ba sai zamanin manzala. Sunanta kafin zuwan manzala ana kiranta yomu arubatin, yomu arubatin, amma kuma an ɓoye sirrinta. Lokacin da ya zamo a zamanin manzala aka bayyana sirrinta da komi da komi, kuma a Madina abin ya bayyana, kuma a Madinan a hannun Mus'abu bin Jubairin. Duk an yi ne saboda manzala. To manzala shine mu, kuma mu ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda ya sa Sayyidina Umar bin al-Khattabi an yi ta'aha na mutanen Madina, Makka da mutanen Madina an harhaɗa abokanai abokanai abokanai, wanda ya zo muhajiru an haɗa shi da ansaru. Wannan shine farkon dostor da maza Allah ya rubuta guda 11 na zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan dostor shine farkon wanda aka fara rubutawa a Madina guda 11 don zamantakewa tsakanin Bayahudi da musulmi da Krista da wannan ma baya addini. Mazala ya rubuta sharaɗin da ba yadda zai yi ya cuci wani ko wani ya cuce mu, ba la darara wala dirara. Mazala sallallahu alaihi wasallama ya zamo duk wani abin da ya fito a wajen Allah sai ya zo ta hannun manza Allah kafin koma menene. Duk wani abin da ya fito ta wajen Allah to sai ya zo wajen manza Allah, ko menene, ko meye abin. In ka ga dama ka kira shi arziki, in ka ga dama ka kira shi rayuwa, in ka ga dama ka kira shi bala'i, in ka ga dama ka kira duk abin da ka sani, duk abin da Allah ne yake yi to sai ya biyo ta hannun manzo Allah tukuna ya sauka hannun kowa a alam, saboda shine sayyidul alami. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka manzo Allah shine yake kiyaye kowane abu daga Allah, kuma shine yake iya yin Mubashara da Allah. Shi yasa Allah ya ce masa halaktuka min ajali, na yi ka ne dan ni, wa halaktu kulla shay'in min ajalika, kuma komi na yi shi ne dan kai. Amma komi Allah ya yi manzan Allah ne dan shi. Sannan an yi komi da kowa dan annabi ne. Shi yasa sayyidina Rasulullahi lokacin da aka yi ta'aha tsakanin sayyidina Umaru da Bayahudan da yake wanda suke tare, sai wata rana ya bijiranta masa da littafi na Taura, yana karantawa, yana karantawa, sayyidina Umaru yana karantawa, ya ga abubuwa na mamaki, saboda shi a Taura fi hudan ne, hudan ne a ciki. Sai na Umaru sai ya riƙe wannan warkanta a Taura, sai ya zo wajen manzala tare da shi, sai yana karanta wannan warkan amama Rasulullah, a gaban manzala. Manzala da ya kalle shi sai ce, Umaru, ya ce wallahi wa antum hazzi min al'umami, ku ne rabona a cikin annaba, a cikin al'umma. Wa antum hazzi min al'umami, ku ne rabona a cikin al'umman da Allah ya kassama ya ba wa kowa. Ya ce wa ana hazzakum minan nabi, ni minan nabina, ni ne kuma rabonku a cikin annabawa, ba ku da rabo akan sauran, ni da ku ne kawai. Sai ce lau asha Musa, da Annabi Musa zai rayu a yanzu ya dawo bayan ya koma ga Allah, ya ce ma wasa'ahu illa tibai, wallahi ba abin da ya masa saura sai dai ya bi ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lau asha Musa ko lau ada Musa ma wasa'uhu illa tibai. Ashe manzala huwa kullu
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
minhu kullu badanan wa zahiran. Manzala shine komai, kuma komai a wajensa ne. Ya ishe ka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya yi handi over wa manzala, kana lakum, abin da na barin ku fi rasulillahi yana jikin annabi, uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, ga duk wanda yake kaunan Allah da ranar tashin kiyama, ya dawo wajen annabi ne. In ba ka ɗauki saiti da annabi ba, to ba ka ɗauki saiti da komai ba, sunanka haba'an mansura. Wannan littafi na Ishfa na Alƙali Iyad an rubuta shi kusan shekara 1000 ne baya. A shekara 1000 kaɗan ne ya rage wannan littafin. Bi tarifi huquqil Mustafa, dan a nuna maka yaya annabi yake, ka so shi, ka san shi, ka so shi, ka san shi, ka girmama shi. Wato waqiruhu, wato azimuhu, wato sabbihuhu bukratan wa asila. Wannan ka gane haka. Wato waqiruhu, wato azimuhu, ka kambama manzala, ka girmama manzala, Wa tusabbihu bukuratan wa asila. Sai Allah ya sa wawu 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 al'adafi, har tasbihi ma sai aka yi masa wawu, tusabbihuhu. Saboda manzala shine second command na Allah. Manzala shine second command na Allah. Duk wani abin da zai fito daga fadan Allah yana dira ne fadan manzala. Daga fadan manzala ake raba aiki. Daga fadan manzala ake raba duk wani aikin da ka sani da wanda baka sani ba. Alimta aw jahilta, ka sani ko ka jahilta, haka Allah ya tsara tsarinsa, kuma haka annabin yake. Shi yasa manzo Allah yake nunawa, yana cewa a hadisin da yake cewa inna Allaha tajawaza li an ummati alhadaya wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Inna Allaha tajawaza li, saboda ni, saboda ni, inji manzo Allah, saboda ni Allah ya muku, saboda ni Allah ya yafe muku alhadaya wan nisyana wa mustakrihu alaihi, saboda ni ne. Kenan walaulahu, da ba dan shi din ba, ya addininka ga baki ɗaya a gurgunce ke, walaula rasulullah, ba dan manzo Allah ba. Adabi, ƙa'idan adabi, ladabi, ƙa'idan ladabi, in da ka shigo masallacin nan me za ka ce? Wannan masajida, haka ake fada, ko ka fada ko baka fada ba, haka aka ce wannan masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. In ka shigo masallacin zaka shiga da kafan dama, adabun. In ka shiga da kafan dama, me zaka nuna a shiganka da kafan dama? Me zaka nuna? In ka shigo da kafan dama wajen manzo Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, haka zaka ce, salati zaka karanta, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah kai salati wa annabi Muhammad. Amma ɗakin nawaye? Wannan masajida fala tad'u. Amma in da ka shiga masallacin Annabi kake masallaci, ashe ɗakin su ne. Ɗakin su ne. In kuma ka zo ka shiga cikin masallacin, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan, me za ka yi? Sallallahu alaihi wasallam, haka da ka ce. In baka yi ba, baka san abu da ake ciki ba, saboda kiran annabi ba magana ba ne, ibada ne. Kiran annabi a kowane hali ba magana ba ne, ibada ne. An ce kara kira kowa a masallaci, amma sai ka kira sunan Muhammadu Rasulullah. Me ya nuna ma? Sai kuma ka ƙara, in ma baka gane shi ne ba, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ce na wata salati zuhri iqtida'a, na yi niyan bin liman. Waye liman din? A ka ce mana Allah ne. Haka za ce manzo Allah ne. Wa kulli shay'in hasainahu fi imamin. To al-imamu mubinun shine wa sayyidina rasulullah, manzo Allah ne. Jama'a, wannan wata wata ne mai albarka, kuma ina ganin kaman Da yawa an yi nasara, an rage cin mutuncin Alƙur'ani a wannan wata, kamar an ɗan rage, kamar an ɗan rage, don abin da da ake hawan ƙawarawa Alƙur'ani yanzu ba yi. Ka kira Alƙur'ani, ka ja nassin Alƙur'ani, ka ɗora kafircin akan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Saidi Abdulkadir Jilani, duk ƙur'anin su an karatun ya ƙare. Yanzu an rage, an gama gudu sai zamiya. To muna fatan masu tafsirai ne yanzu Allah ya sa su wajahantar da mutane kan annabi. Masu karatu na ashfa da sauransu su jawo mutane su haɗa su da annabi, domin babu wata natija da ta yi saura a bayan duniya, ba sallan ba, ba zakan ba, ba karatun alƙur'anin ba, wallahi annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. In kuma aka bar mutane ba a haɗa su da annabi ba, to an shiga garari, an shiga garari. Amma ƙur'anin mafiya yawa illa rasmuhu ne, amma annabin shine haƙiƙatul muradi. A dawo da mutane kan annabi, kuma a nuna wa mutane manzo Allah. Mun tafi intabal daga watan Rabi'awal, mun zuwa wata Ramadana, mun tafi intabal. To sai mu yi take over, mu nuna mutane, mu nuna musu annabi, a gane annabi, a yi tallan annabi. Huwa hirfatuna, shine sana'ata mu. A yi talla wa mutane su gane annabi. Kar ka gane annabi a matsayin abokin gabanka ne ko abokinka ne ko daidai da kai ke ko bai fi ka ba. Ka faɗi, ka faɗi. A gane manzala sallallahu alaihi wasallama huwa al-ainu ainul aini, bal huwa al-kullu minhu al-kullu badanan wa zahiran. Al-ainu saboda fasnayil fulka fa innaka bi ayunina. Duk abubuwan da Allah yake magana, ai fasnayil fulka fa innaka bi ayunina, ay Allah ce fa innaka bi ayunina. In ka duba inna lamma dagal ma'u, me Allah ce? Hamalnakum fi jariyati. Inna lamma dagal ma'u, lokacin da ruwa ya cika duniya, hamalnakum ya rasulullah, muhada abokin maganan annabi Muhammad, sai muka ɗauke ku fil jariyati a cikin jirgin ruwa. Ashe fasna ilfulka fa innaka bi ayunina. Ko ina komi daga manzo Allah ne. Ina fatan mu tsaya mu yi wace salati wa annabi, mu yawaita salati wa manzo Allah, kuma mu yawaita astaghfirullah ya rasulullah, astaghfirullah ya rasulullah, mu yawaita shi, mu yawaita astaghfirullah ya ladifu. Idan mutum yana yawan wannan, ba wai wani ne zai ba shi labari ba, natsuwarsa ta sha bamban da wanda baya yi. Zai ji, ba wanda zai zo ya baka labari, zai ji a jikinsa. Nawa ne wanda yake a ɗimoce yake cewa inda za a nuna masa Ƙahon da ake hurawa zai hura kowa ma ya mutu a wannan zamani. Baya istighfari, babu ne, ba hannu a kansa, ba wanda zai gaya mara yadda. Duk wanda ka gan shi kana jin haushinsa, amma wani aiki yi wa Allah, kai kuma wani aiki kai wa Allah. Mutum mallam ya zara'a lam ya hasu, duk mutumin da bai yi shuka ba, to bai kamata a ce ya sare gonansa ba, saboda babu shi. Kuma faqidu shay'in la yu'dhi, duk wanda bai da abu baya bayarwa. To mu abinda muke so a dawo kan hadaran sayyidul wujudi, mu haɗa kanmu kuma mu 'yan ɗariƙa mu dawo mu haɗa kanmu, a daina cinmu da buguzun ya ƙare, ya ƙare, albarka annabi. Wai ma a yi ta gaba da gaba a ware yayi, ba faɗa nake nufi ba, gaba da gaba da kowane ɗan adam a cikin ƙasar nan za mu yi, muna da ƙarfin da za mu yi, mun cancanta. Kau da kai da muka yi ba mu damu da komai ba, shi yasa aka hau mu, aka yi mana mulkin mallaka, mun sani ko ba mu sani ba. Za a lallame mu, a yi mana ƙarya, a yi mana yadda aka ga dama. Manyan tuntuni sun gani, bari ku ji yadda aka yi lajana ta fito, ku sani. An yi taro a Kaduna ne, taron muƙaddamai na ɗariƙan Tijjaniya ga baki ɗaya. Eh, a Kaduna aka yi taron. Da aka yi taron, Shehu Tijjani Yas sai ce da ni da Alhaji Sani Suleimanu Aleli da Alhaji Tijjani Shehu mu tashi daga Jos mu zo a madadin a matsayin idansa. Sai ɗan azumi shine direbanmu ya ja mu muka je. Taron muƙaddamai ne. Daga wannan taron, a wannan lokacin ne dalilin da Hadiru ɗan Maraya ya samu wannan kujeran da ya samu, saboda ya tashi ya yi magana, don a lokacin zamanin Yakowa ne, amma mataimakinsa shine ɗan Zaria wanda ya zama gwamna bayan mutuwan Ramalan Yero. Shi ne muke zaune da shi, da ya ji irin abin da ɗan Maraya ya yi magana a kai, ya ce muna da irin wannan. Shugaban 'yan zaɓe yana zaune, sai ce ai ya kamata lallai in dai akwai irin wannan, to ya kamata a yi enlightening ɗin abubuwa. Wannan shine dai dalilin da Halliru Ɗan Maraya ya zamo ya shiga gwamnati. Sauran asbabun da yawa. Sai muka dawo, sai muka isar da saƙon da muka ji wanda aka shirya. Gali Umar na Abba, Allah ji ƙarai, yana daga cikin taron da aka zo aka isar da komai da komai. Duk shehunan garin suna nan da ransu. Muka faɗa musu ga yadda abubuwan ke, ga yadda abubuwan ke, ga yadda abubuwan yake, aka rubuta.
Daga wannan aka sa mata Lajanatu Ɗariƙatu Tijjaniya. Wannan shine dalilin wannan hangen, wancan hangen wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya tura wannan abin da muka zo muka ba da aidiyan kenan. Kuma daga nan alhamdulillahi sai zamo ana wasa da abun kamar za a yi ba za a yi ba, za a yi ba za a yi ba. Allah ya kai level ɗin da Allah ya karɓe, ya karɓa, ya tsayar da kujeran. Kuma Shehu Lawan tanansa ne Allah ya fara bayyana wannan alhairi, shine gidan da lajana ta samu ta Shehu Lawan ne. A hannunsa kuma aka yi handi over daga kansa. Allah ya sa yanzu gashi nan gidan zai zamo gida, ofis, komi da komi ma in Allah ya yarda. Idan mutane sun yarda sun haɗa kansu, za a iya kuma zai ba da ma'ana. Idan mutane suka ɗauki tunaninsu yadda suka ga dama, to wannan tunanin shine za su yi ta shan wahala. Amma ko yaya, albarka manzo Allah, wanda muke tunani za mu fito kuma mu yi aikin da za mu yi wa ɗariƙa, kuma ɗariƙa za ta gode, albarka annabi. Duk wani amana na ɗariƙan Tijjaniya yana hannunmu. Shehu Malam Tari Adam, Malam Nazifi Ahmad Honorable, ni a matsayin mai tarawa, in dai ba mutuwa ba, ba wanda ya isa ya karɓi kuɗi a hannunmu, ba zai yi ba. Duk abin da aka ce za a yi wa ɗariƙan Tijjaniya, in Allah ya da sai mun yi, saboda ba wai yunwa ce ta sa muke yi ba. Kowa yana da abin da yake da shi, kowa yana da abin da yake da shi. Saboda haka abin da Allah ya ba mu za mu kafa, mu tsayar, mu tsaya, mu nuna wa 'yan ɗariƙa wannan nasu ne su ma. Wannan shine manufan. Kuma ku ba da haɗin kai duk lokacin da aka ce za a yi wani abu na ƙuri'a, 'yan ɗariƙa a yi a hankali za a ga amfanin abu, ba dare ɗaya ba ne. Wanda suka yi mana wuji-wuji na gabas take, in mun dawo mun tsaya, duk abin da muka ce a yi abin a yi, za a ga natijan. Natijan ko ba ta zo hannunka ba, za ta zo hannun wani, amma da ai baya zuwa kusa da kai ma. Ainihin wanda Allah ya wanda da ake yi, me ake kiran irin ramin kura ne, daga ke sai 'ya'yanki. Ba haka kuma ya kamata ba, tunda al'umma ne ya kamata mu yi abin da al'umma za su amfana, kuma za yi. Saboda haka mu tsaya mu lura mu kiyaye, kuma mu yawaita salati wa annabi, mu yawaita istighfari, mu yawaita salatul fati, mu yawaita istighfari. Idan mun yi wa'innan zai taimake mu, za mu samu saiti. Domin wallahi amanan duniyar ma tana hannunmu ne, ba wai ƙasan ba, duniyar amananta a hannunmu ne.
Domin mu ne Allah ya ba mu dama da muke zama ba lokacayya da aka tsaya mana a kowane lokaci, muna da waɗansu abubuwa da muke yi don zaman duniya ne. Duniyar ta zauna a nema lahira a cikinta. Mu ne muke da wannan. Mu kuma Allah ya ba, saboda haka mu ne ya kamata mu yi aikin, kar mu ci amanan wani, mu tsaya haka, kuma Allah ya taimake mu. Ina fatan yanzu za mu fara karatunmu insha Allah na Ishfa na alƙaliyar. Ubangiji Allah ya buɗa mana, ya soyantar da mu albarkan sayyidul wajudi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu koma baya kaɗan. Albabul awwali fi ma ya tasu bi mu'uri diniyati wal kalami fi ismati nabiyina. Baya kaɗan ne. Fi ma ya tasu bi umuri diniyati, babi na farko cikin abin da yake banta da al'amari na addini, wal kalami da yin magana fi ismati nabiyina, annabi Muhammadu ma'asumi ne, wasa'ir al'anbiya'i, duk annabawa ma'asumai ne, salawatullahi alaihi wasalam. Abin da ake nufi da ma'asumi shine mutumin da ko bayan da zai yi ya saba wa Allah, ba zai yi ya saba wa Allah ba, ko ya yi niyyar yi ba zai yi ba, saboda jibili haka Allah ya yi shi, shine annabi. Shi kuma annabi yana tashi ne martaba na huɗu. Duk wani annabi martabansa na huɗu ne, amma kowane salihi ba annabi ba, mutum yana tafiya ne a martaba na farko. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la marata bisu'i illa ma rahima rabbi. La uqsimu bi yawmil qiyamati wa la uqsimu nafsil lawama. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Sai ya nawa kenan? Martaba na uku. To su kuma annaba suna tashi ne da ya ayyutuha nafsul mutma'inna, nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya. Su suna tashi ne a kujera na huɗu. Dukkan annabawa ma'asumai ne a kujera na huɗu ne, amma duk wani in ba ma'asumi ne ba to yana tafiya ne a kan kujera guda uku. Sai ya taka wannan kujeran guda uku kafin ya fada. An gane? Saboda maratib, ai na gaya mana baya, Allah da ya tashi rantsuwa yana magana akan nafsu, sai da ya magana akan nafsu kawai, sai da ya rantsuwa so tara. Wa shamsi ka ce ɗaya, wa duhaha biyu, wal qamari iza talaha, wan nahari iza jallaha, wal laili iza yaghshaha, was samai wama banaha, wal ardi wama dahaha. Sai ce wa nafsin, nafsu wa ma sawaha, sai ce fa'alhamaha fujuraha Wata ƙawa sai ce kad abla man zakkaha, nafsun ne. Kad abla man zakkaha, wanda ya tsarkake nafsu. Kad abla man zakka wa kad khaba man dassaha, nafsu kenan. Kajirin zubin da Allah yi. To amma a nafsun shi yasa ce wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la marata bisu'i illa ma rahima rabbi. Isma sauran duk wani bawan Allah ma dama ba annabi ba ne, to tahaffuzi ake bashi, tahaffuzi ake bashi. Amma annabi isma ne. قال القاضي أبو الفضل رضي الله تعالى عنه: إلم أن الدور من التغيرات، دوارئ من التغيرات، نجوياوا من دور إلى دور، دور إلى دور، والآفات على الأحد البشري، da laifuka na ɗaiɗaikun basharu, la ya halu, baya wofanta, an tattara ala jismi, abin ya fada a jikin mutum. Ɗauri ɗauran ba da ɗaurin mina tagayyirat, wani abu zai fada jikin annabi, amma masumi ne, babu wani abun da annabin abin zai taba shi illantu. Aw ala hawasu bi gairi qasdin, ko hawasiyarsa ba tare da nufi ba, waktiyarin ba tare da zaɓi ba, kaman amral, kal amrali, kamar rashin lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana zazzaɓi. Sakaca ya Rasulullahi, kai ma kana zazzaɓi ne? Yace ai zazzaɓi na ya fi ƙarfin na mutane biyu daga cikin ɗora mu. Wa'akun shadid, wa'akun shadidin, yana da tsanani, ana ninkawa, kaman ciwon yaro. Masanin Allah arifi wanda ba shi da wani abu, zazzaɓin yaro wanda ba shi da komi, ya in aka sama irin wannan zazzaɓin zaka mutu, saboda ba komai a wajen shi, ba zunubin da za ta ci. Kai ko ba ana fafutuka, duk zunubi ne tare da kai. Ba iri ɗaya ba ne zazzaɓin yaro. Wal asƙami, da rashin lafiya, au tadarau bi kasadin, ko kuma ta fada bi kasadin wa itibarin wa itiyarin, da nufi da zabi. Wa kullahu, dukkansa, fil haqiqati amalun wa fi'lin, aiki ne, aiki wa fi'lin, da aiki. Walakin sai dai jarar rasmul mashayikhi, zanen shehunai ya gudana, bi ma'ana adabuhum, bi tafsirihi, an raba shi ila salasatu anwa'in, kashi uku. Aqadin bil qalbi, akwai aqadu bil qalbi, itikadi na zuci, wa qaulun bil lisani, da magana ta harshe, wa amalin bil jawari, da aikin da ake a jiki, amalul jawari. Akwai qaulun, akwai fi'ilun wanda yake tafiya. Wa jami'ul bashari, dukkan ɗan adam, tudra'u alaihim afatu, ana jefa masa wani illa, wata gayyarati, da canzawa, bil ikhtiyari, da zabi, wa bi ghairi ikhtiyari, wani lokacin ba zabi, fi hazir wujuh kulliha, cikin sauran fuskokin gabaki ɗaya. Wan nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah, wa in kana min al bashari, Ko da manzon Allah ya zamo daga cikin mutane ne, wa in kana min albashari, wa yajuzu ala jiblatihi, ya halatta ala jiblatihi yadda Allah ya kirkiri annabi, ma yajuzu ala jiblatul bashari, irin yadda aka kirkiri dan adam ne. Faqad qamatul barahinul qadiya, akwai dalili yanke. Wa tammat kalimatul ijma'u, an cika magana na ijma'i ala huruji anhum, yana cikin mutane amma ba kamar mutum ba ne. Muhammadu basharu walaysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Me yasa aka ce annabi mutum ne? Saboda ba halittan da Allah ya gina ne wanda ya kai halittan mutum. An gane? An ji. Me yasa aka ce manzala basharu ne? Kai a tunaninka kana ganin akwai nukusa ne, sharafu ne, ɗaukaka ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi gina ɗan adam, halakahu biyadihi, Allah ya gina shi ne da hannu, da ƙudurarsa. Muna cewa hannu, ƙudura, da ƙudurarsa. Amma mala'ika kun fayakunu ne, kunne ake cewa. Amma mutum ɗan adam Allah ya gina shi ne da ƙudurarsa, bi ma'ana da hannunsa. Ɗan adam, a gina ɗan adam kawai, in ka ɗauke shi mani kwana 40 ne, 40 yoman nudufatan, ana shirya ɗan adam, ana ras zanen shi kwana 40 ne. Kwana 40 nan, wa inna yawmin inda rabbika ka alfi sana, kwana 40 namu na duniya shekara 1000 ne a wajen Allah. Ayyamu rabbi, kaga kwana 40 shekara 40 kenan, shekara nawa? 40,000 ne. Yana nutfatan, yana mani, suma yakunu alaƙatan, sai ya zamo alƙa, gudan jini. To a gudan jinin nan kwana 40 shekara 40,000 ne ake designing ɗinsa. Shekara 40,000, kaga shekara nawa? 80,000. A yi designing ɗin ɗan adam. Su mai kunu alaƙatan, su mai kunu mudagatan, sannan sai ya zamo gudan tsoka, an haɗa shi kenan. 40 ne yau, kwana 40, shekara nawa kenan? 120,000 ake gina ɗan adam. 120,000 ake gina ɗan adam. Sannan su mai rasalu ilaihi malaku, sai a tura masa mala'ika, fayan fihi ruha, sai a hura masa rai. Imam Ahmad Muhammad al-Ghazali yake cewa idan aka tura daga 40 40 40 so uku, kaga shekara 120,000, to zuwa kwana 10, kaga 130,000. A wannan lokacin ake hura mutum rai. A cikin halitta akwai wanda ya kai halitta irin na ɗan adam? Shi ake nufi da basharu. Shi ake nufi da basharu. Saboda haka bashariya ba nukusani ba ne, a daraja ce murtafiya. Shi yasa ka taɓa jin annabi mala'ika? Ka taɓa jin annabi jinnu? Ka taɓa jin annabi a cikin Me zan ce? Rauhanai? Babu. Ashe bashariyar ita ce darajar. An gane? Amma za ka ga kaman ƙasa ne, amma shi ne murtafi daraja. Kuma mala'ika in ya ga dama, Jibril yanzu nan sai rusa nan anguwan gaba ɗaya, garin ma gaba ɗaya sai girgiza ta yi mata bodi ta rushe. Ga ƙarfi, aljani ma ga ƙarfi, rauhani ga ƙarfi, amma sai aka zaɓi basharu wanda ya fi kowa rauni, sai aka ce kuma shine halifan Allah. Shi ya fi kowa rauni, aljani ya fi shi ƙarfi, mala'ika ya fi shi ƙarfi, rauhani ya fi shi ƙarfi, amma sai aka ce an ba shi shi ne zai sarrafa duk abin da Allah yake yi a bayan ƙasa, shi ne zai sarrafa su kuma. Wannan shi ne basharu. An gane? An ji. Ko an gane? Insha Allah akwai kwankwanto kenan. Watan zihi an kasirin min alafati, an tsarkake shi da yawa daga cikin laifofi allati taqwa alal ihtiyari, wanda take abkuwa wajen zabi, wa ala ghairi ihtiyari, ko ba da zabi, ko an so ko ba so ba. Kama suna bayyano insha Allah, za mu bayyana wannan insha Allah fi ma nati bihi min tafasili, za mu bayyana ga irin yadda annabin yake. Ana fata za mu iya gane annabi da abin da Allah ya ba. Za ka iya ganewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ka ya ce don an ce na ma'ana basharun kai tsammanin buge ne. Ina ma'ana basharun, bashariyan da yake fada na manzo Allah, to bashariya ce murtafi al-maqami, murtafi daraja. Allah ya ganar da mu. Anan za mu tsaya sai gobe in muna cikin rayayyu, Allah kuma ya kai mu, za mu ci gaba. Sai mu fara fito da menene aqadil qalbi rasulullah, menene aka kulla na yaya annabi yake daga kan kalbuhu. Saboda manzala akwai ana saninsa a kalbuhu, ana saninsa a ruhahu, ana saninsa a kalbuhu, ana saninsa a aƙaluhu, ana saninsa a ruhahu, amma ba a saninsa a sirru. Bai a ruhun ma annabawa ne suke idilai, a ruhu annabawa ne suke idilai, sai in wanda suka tafi a Allah ake masu kaga can shine, kaga can shine. To wannan, to za mu tafi in Allah ya yarda, abinda ya zo Allah ya sanar da mu, za mu ƙara buɗawa akan manzala don a gane waye annabi, a iya ganewa waye annabi. In an tafi da wannan, na fatan a yawaita salati, domin salati shine yake sa ake gane annabi. Salati yana sa a gane annabi. Idan kai ka kasa gane shi, to ɗan dukununu ne, ka takura kanka, baka nemi fahimtar yadda abu yake ba. Duk abin yana rikitarwa, to salatin annabi, salat Musa, salatul fati, jawharatul kamali, salatul fati yana sa a san annabi. Eh, Saboda haka a rage bacci, a yi ijtihadi, kuma a yi ƙoƙari a dinga aikin alhairi ko da yaya, musamman halin da ake ciki. Kar ka ga mutum ya zo wajenka neman taimako ka ce nema da ƙyar na samu. A koya ka bashi wannan bashin, baka san irin kyautan da Allah zai maka saboda shi ba, saboda zai maka zai zamo miftahu sa'adati, miftahu sa'adati ne. Duk mun ji akwai karuwan da ta shayar da kare ta shiga aljanna. To ba wannan ba, duk yawancin sahabbai ɗin nan da kake ji a ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna, Sa'adu fil janna, Abu Ubaida bin Jarrah fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna. Kuna zaton da sallah ne? Ba sallah ba ne, wallahi ba sallah ba ne. Aikin alherin da ka raina ne. Wai nan aikin alheran su ne mafi yawa aka da duk. Ko akwai mutum ɗaya da zai zo ce mu saboda sallan sayyidina Abubakar ne aka ce mai ya zama ɗan aljanna. Makarimul ahlak na ɗabi'u na manzo Allah wanda aka watsa shi a cikin al'umma shine mafiya yawa abin da ke sa ka shiga aljanna. La tulqa ilaihi bala, ba ka sanin ma dan shi ne. Saboda duk aikin da ka yi shi a buɗe, kana ganin ka gina masallaci, kana ganin ka gina makaranta, kana ganin duk an riga an faffada, an ta zuga ka, babu kamanka, babu kamanka, kai ne ka fi kowa kaza kaza, duk ka ji daɗi, abin ya maka, kanka ya kumbura, duk an baka ladan. Amma sai ka shayar da ƙuda ƙuda, Allah ya shiga da kai aljanna saboda la tulqa ilayhi bala. To ya mai jin yunwa, ya mai jin kishirwa, ya halin da ake ciki a yanzu. Da mutane suna da tunani a yawaita alhairi a wannan zamani ya fi ka tafi umara nan kai kadai ne. Ni in aka biya mun zan kwashe kuɗin duk zan ciyar da mutane.
Wuri zaki.
Ya fi alheri, ya fi alheri. Sai ka samu sama da umara watakila sama da 1000 wallahi aka ɗaya a ciyarwar. Saboda me za ka yi ka burge Allah? Abinda Allah ya fi so, ka taimaki bayin Allah, shi Allah ya fi so. Ahabbul ibadi ilallahi anfa'uhum li iyali. Mafi soyuwan bawan Allah a wajen Allah wanda ya fi taimakon bayin Allah. Inda za a cire zakka a bayar, zakkan a raba wa al'umma, inda masu tafiya umara wanda suke da hali in sun ga dama za su tafi su raba irin gonan nan na nunuwar kalami wa masu a ce an ciyar da waɗansu, an raba, za a ciyar da mutane, da za a samu sauƙi. Wannan duk bala'in da a samu sauƙi, saboda duk wani bala'in da ka san wanda Allah yake yi wanda baya so, duk yanzu ana yi. Abinda kowa ya fi sani mafiya yawa zina, shan giya, ko ba su ba ne? To ka san luwadi ya fi zina, ka san maɗugo ya fi luwadi. To yawancin makarantu Da nan musuluncin da na ba na musuluncin ba, yawancin aikin da mutane suke kenan kuma. To dan Allah, wannan kogin na zunubi ba ruwan dufana ba ne? Wani jirgi za a hau a tsira? Jirgin Annabi Nuhu. Ya jirgin Annabi Nuhu? Istighfari shine kawai. Amma ba haka ba, wallahi ba wani abin da zai sa, ba wani sauƙi cikin abin. Wannan istighfarin dai wanda ake ganin kyaci ba kyaci ba, shine dai za a samu mafita da shi. Allah ya taimake mu. Hasbil muhaimin wa hasbil waqi hasbi subhanahu ya fasu ma yuwadau wa laysa al-abdi su'udu in tasartu innani maghlub wa ladbi laka bi yudi masubu. أريانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد. أرى العبيد كيف تهر المريد وكيف تنزل ماذا يريد. لتنتقي من العدو هنا وزوينه يا الدين. لا تبكي من آثاره لا أدم فقد بقى واد من الإنادة. أبو نكالا وانظرا عليه من السوء وما لديه. والتودني سوري وزني خيري والتكسر من الوصول ميري. لما الجليل مجا وسندا. أسار نصرا قريبا يكفي كل ليلة والعبد هذا مكفي. متين يا متين يا متين بك استجرت اسماكم. أجز بين الدار كيف لم يكن شيء ولا كفي. لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيل يا وكيل يا وكيل. أنت الذي تسمع ما أقول. كل الذي طلبت منك أجل فإنما أخرت لم يأجل. يا رب المائلة مواسر وهم الذي كاربوا ونصر. لطيف زلنا على المختار وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Competition na istighfari. Competition na istighfari. Astaghfirullah ya Rasulullah. Shi za mu yi kwana 10. Eh, eh? Na? Eh, ya kamata. Musamman ma malalata wanda suke waje. Yawa, ai muna ganewa. Eh, astaghfirullah ya Rasulullah. Eh, shine za mu ɗauka mu gani zuwa kwana 10 mu ga abin da Allah zai. Eh, kar a yi wasa, kar a yi wasa. Assalamu alaikum.